Min ittikhadhil masajidi ala alqubur, babin abin da aka karhanta na riƙan masallatai akan kaburbura, wato a mayar da makabarta ko kuma kabari ya zamanto wajen da za a rinka sallah a wajen. An karhanta wannan karahiya ɗin nan da ake nufi, wannan karahiya ce wadda take ta taharim, ta haramci, ta haramci. Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda zai zo na la'ana ga waɗanda suka yi haka, na suka mayar da wato a wuraren makabartarsu ta zamanto masallatai. To ya nuna kan cewa karhancin da ake nufi ba karhanci ba ne na barin abu wanda na wato wanda yake idan an bar shi za a samu lada, a'a, karhanci ne na haramci. Kun san suna maganar karaha tanzihiyya wa karaha tahrimiyya, a ce makruhi ne na haramci, a ce makruhi ne na kuma rashin so, wato na tanzih, na nisantarwa. To wannan karhancin a nan karhanci ne na haramci a wajen wato jumhurin malamai, saɓanin waɗanda suka ɗauke shi a matsayin cewa makruhi ne, kamar yadda yake mazhabar Imam Malik a wajen cewar ba sa ganin haramcin yin haka.